A shirin namu na wannan makon, har yanzu cutar coronavirus da ake kira COVID-19 tana ci gaba da zama barazana ga lafiyar al'umma a ƙasashen duniya. Muna kuma da rahoto kan yadda wani ɗakin binciken kwakwa da ke birnin Dakar yake niyyar koyar da ƙwarewar da yake da ita a daidai lokacin da ƙasashen nahiyar Afirka ke ɗamarar yaƙi da cutar coronavirus. Mun yi hira da wata ɗaliba, Sohaya Saif, 'yar asalin ƙasar Tanzania. Daga ƙarshe za mu kawo muku rahoto kan yadda cutar coronavirus ta shafi harkokin kasuwanci a Najeriya. Abin da muke tafi da shi kenan a shirin lafiyar mu na wannan mako. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a shirin lafiya mu. Sunana Alheri Grace Abdu, mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Cutar coronavirus da yanzu ake kira COVID-19 tana ci gaba da hallaka jama'a a lardin Hubei na ƙasar China, wurin da ya zama tushen yaɗuwar wannan cuta mai kisa. Cutar coronavirus da ke haddasa zazzaɓin pneumonia da sarƙaƙewar lumfashi ta kama mutane 60,000 ta kuma kashe ɗaruruwan mutane a ƙasashen duniya, galibi a ƙasar China. Yayin da adadin waɗanda suka kamu ko kuma suka mutu da cutar ke karuwa da ake fargaban yiwuwar ci gaba da yaduwar cutar. Ƙasashen Afirka suna yunkurin tunkarar ta ko da ta kaɓulla a ƙasashen. Ma'aikatan lafiya suna ƙara ɗaukar matakan kariya a tashoshin jiragen sama da na ruwa, yayin da ɗakunan binciken kwakwa suke ƙoƙarin inganta hanyoyin gano cututtuka. Wani ɗakin binciken kwakwa a ƙasar Senegal, Institut Pasteur da ke birnin Dakar, yana niyyar bayyana wa ɗakunan binciken kwakwa da ke wasu ƙasashen Afirka irin ƙwarewa da yake da ita. Ga rahoton da Alison Lekogo Fernandez ta aiko mana daga babban birnin ƙasar Senegal.
A cibiyar Pasteur da ke Dakar, masu bincike a sashen cutuka masu yaɗuwa sun duƙufa sosai kan aiki tun sa'ad da sabuwar cutar coronavirus ta ɓulla. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kafa cibiyar ne a matsayin ɗaya daga cikin cibiyoyi biyu na bincike a nahiyar Afirka domin gano wannan mummunar cutar. Cibiyar bincike ta Pasteur ta daɗe da kasancewa a sahun gaba a fasahar kiwon lafiya a nahiyar, mafi akasari akan cutar shawara. Domin yaƙi da barazanar wannan cutar ta coronavirus, cibiyar tana yin gwajin gano cutar wanda zai bata damar gaggauta gano ƙwayar cutar da kan iya kama mutane a nan gaba.
Tun sa'ad da cutar ta ɓulla a watan Disamba, muna aiki tukuru. Tuni a watan Janairu muka samar da wani tsarin gwajin gano cutar a cibiyar. Abinda kowane ɗakin bincike yake yi a kullum shine shirya wa tunkarar ɓarkewar cuta ta gaba. Da yake wannan ne muka saba yin bincike a kai, ba mu da matsalar sabawa da kayan aikin da ake buƙata.
Ko baya ga gano ƙwayar cutar, ɗaya daga cikin muhimman ayyukan cibiyar shine rarraba binciken da ta yi ga ƙasashen Afirka da dama, ta yadda su kuma za su yi binciken tantancewa na haƙiƙa cikin gaggawa. Akan wannan dalilin za su gudanar da horarwa a Dakar da ta haɗa ɗakunan bincike 15 daga nahiyar Afirka. A wajen horon, masu binciken kan yi musayar hanyoyin gudanar da bincike-bincikensu akan ƙwayoyin cutuka da dama da suka shafi numfashi kamar Ebola.
Epidemics like the coronavirus.
Tun barkewar cutar Ebola, mun ga cewa domin tunkarar barkewar cututtuka a nan gaba, a yanzu muna ƙarfin samar da kayan aikin bincike da muke da su a nan zuwa Senegal da kuma sauran ɗakunan bincike tun ma kafin cutar ta kawo nahiyar. Wannan babban darasi ne, akwai buƙatar gaggauta ɗaukan mataki akan sabuwar cuta da ta ɓarke. A cikin ƙasa da watanni 2 kamata ya yi mu sami ɗakunan bincike a shirye, ta yadda za mu kauce wa samun matsala kamar yadda muka samu a cutar Ebola, inda bincikenmu ya zo a makare kusan watanni 3 bayan barkewar cutar. Saboda haka mun tashi daga matakin maganin cutar ya zuwa tsarin shirin kota kwana na tunkarar cutar da ake hasashen za ta iya barkewa.
An samar da kayayyakin aikin gano sabuwar cutar ta coronavirus a ɗakunan binciken na Dakar, kuma ba da jimawa ba za a soma tarukan ba da horo. Masana na bayyana cewa kamata ya yi a gaggauta ɗaukar duk wani mataki akan cutar ta coronavirus domin hada-hada tsakanin Afirka ta Yamma da China tana da muhimmancin gaske. Bugu da ƙari, tsarin kiwon lafiya na nahiyar Afirka yana da rauni, kuma yana tattare da ƙalubale na wasu cutuka da dama da ke wanzuwa a halin yanzu.
An killace birnin Wuhan inda cutar coronavirus ta samu asali da kuma waɗansu biranen ƙasar China, yayin da ƙasar ke ƙoƙarin shawo kan yaɗuwar cutar COVID-19 coronavirus.
Daga cikin waɗanda aka killace akwai ɗalibai 'yan asalin Afirka da suke karatu a ƙasar China. Mun yi hira da wata ɗaliba, Sohaya Saif, 'yan asalin ƙasar Tanzania. Suhaila ɗaliba ce a wata makarantar koyon aikin likita Tongji, ta kuma shafe shekaru 6 a Wuhan. Ta bayyana irin halin da ta samu kanta.
We are living in fear. We are tired of
Muna jin tsoron fita neman abinci da neman wasu kayayyakin da muke buƙata na rayuwarmu ta yau da kullum. Kuma abubuwa sai daɗa taɓarɓarewa suke yi, kuma kowace rana muna ƙara jin tsoro. Buƙatar mu kawai mu koma gida inda za mu sami zaman lafiya. A halin yanzu na binciki abokaina da abokan aikina. Babu ko ɗaya daga cikinsu da ya kamu da cutar. Ba mu da matsala. Kuma muna gode wa Allah saboda wannan babbar baiwa ce, domin a watan da ya gabata na Janairu na je asibiti inda nake neman sanin makamar aiki da nake yi, asibitin da kuma yake karɓar masu cutar coronavirus. Kuma ban da masaniyar cewa akwai wannan cutar da za ta iya jefa ni cikin haɗarin kamuwa da ita. Makaranta ta ta shata wannan tsarin wanda kullum da safe dole mu ba da rahoton yanayin zafin jiki da lafiyarmu. Idan kana lafiya ko kuma baka jin daɗin jikinka, dole ne ka kai rahoto ga malami, kuma wannan zai ci gaba da kasancewa ga duk wanda ke cikin haɗarin kamuwa da cutar. Daga nan ne za su san abin da za su yi. Kuma sun ba mu lambar wayar tarho da za mu iya tuntuɓar su idan akwai buƙatar gaggawa. Akwai matsalar sufuri kuma babu isassun magunguna da isasshen kulawa. Jiya da muke magana da ƙawata, ta ce ta tafi wurin ɗakin maganin domin karɓan saffan hannu na tiyata, amma kuma ba su da shi a shagon. Na fara fuskantar ƙarancin abinci, ma'ana ba zan iya fita waje domin neman abinci ba. Kuma na ba da rahoton lamarin ga hukumar makarantar, amma sun ce saboda takaita sufuri da zirga-zirga da aka yi, ba abu ne mai sauƙi ba a iya samar da ƙyallayen rufe baki da hanci a ko'ina. Amma mun nemi gwamnatinmu ta taimaka mana da wannan. A yanzu haka suna aiki a kan lamarin, kuma muna fatan samun ƙyallaye na rufe baki da hanci nan ba da jimawa ba.
Masu kula da lamura sun ce barkewar cutar coronavirus ta sa waɗansu da ke wajen China tsoron Chinawa, yayin da mutane ke gudun cewa mai yiwuwa ne 'yan ƙasar China suna ɗauke da cutar COVID-19 coronavirus. Mun tambayi ɗalibai da ke zaune a birnin Mombasa, ƙasar Kenya, ko suna da wannan fargaba, ga abin da suke cewa.
Idan na ga mutum ɗan ƙasar China, ina jin tsoro domin ban san in ko suna ƙasar China ko Kenya kafin ɓarkewar cutar. Kuma ka san yadda tsarinmu yake cike da ƙalubalen cin hanci da rashawa, abu ne da baka da masaniya. Shi yasa idan na ga ɗan ƙasar China nake fargaba.
A kan sha'anin cutar coronavirus, ina gani bai kamata 'yan ƙasar China su kalle mu a matsayin muna ƙyamar su ba. Domin kuwa cuta ce dai mai kama da kowace irin cuta. Abin da ya kamata shine a samo hanyoyin tsayar da ita da kuma watakila kare ta daga yaɗuwa zuwa ƙasar Kenya. Domin muna ganin a Kenya ba mu da isassun kayan aikin tunkarar cutar. Saboda haka ina kira ga gwamnati da ta sanya ido sosai akan alamomin cutar. Kuma idan aka ga wani da alamomin cutar, to a keɓe shi daban a yi mashi magani. A wani ɓangaren kuma ina kira ga gwamnati, idan har za a kula da masu cutar, to gwamnati ce ya kamata ta ɗauki nauyin jinyar, ba marasa lafiya ba, domin yana da tsadar gaske. Abin da zan faɗa kenan a halin yanzu.
Yayin da jami'an kiwon lafiya a ƙasar China da kuma sauran ƙasashen duniya suke ƙoƙarin shawo kan cutar COVID-19 coronavirus, waɗansu ƙasashe suna fama da ɓarkewa waɗansu cututtuka na daban. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar kwanan nan cewa cutar Ebola da ta fara bulla a watan Agusta shekara ta 2018 a Demokaradiyyar Jamhuriyar Congo har yanzu tana ci gaba da kasancewa wata matsala da ke buƙatar kulawar gaggawa ta ƙasashen duniya. Sama da mutane 2,200 suka mutu da cutar, yayin da waɗansu sama da 3,000 suka kamu da cutar. Ƙwararrun aikin lafiya sun ce cutar ta ɓulla a yankin da ke fama da matsalar tsaro da ya shafi yunkurin ɗaukar mataki, a daidai lokacin da Demokuraɗiyyar Jamhuriyar Congo ke fama da ɓarkewar waɗansu cututtuka kamar kwalara da kuma bakon dauro. Bakon dauro ya yi sanadin mutuwar mutane 6,000 a Demokuraɗiyyar Jamhuriyar Congo. Cutar ta sake ɓulla a ƙasashen duniya da adadin waɗanda suka kamu a shekara ta 2019 ya ninka har sau uku waɗanda suka kamu a shekara ta 2018 a daidai wannan lokacin.
Bisa ga cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, ƙasashe kamar Amurka da Ukraine da kuma Brazil sun sami barkewar cutar bakon dauro. A halin da ake ciki kuma a Najeriya an tabbatar da barkewar cutar zazzabin lasa. Zazzabin lasa wata cuta ce da mutane ke kamawa ta wajen taɓa abinci ko kayan aikin gida da ɓeraye fitsari ko kuma kashi a kai. Barkewar cutar Ebola na shafar harkokin kasuwanci a waɗansu sassan duniya da suka hada da Najeriya, inda dubban 'yan kasuwa suke zuwa China kowace shekara domin sayan kayayyakin da suke saidawa. Sai dai hukumomin Najeriya sun ɗauki matakan sa ido tare da yin kira ga matafiya su rage zuwa ƙasar China sai an shawo kan wannan cuta. Ga fasarar rahoton da Timothy Ibezu ya aiko mana daga birnin tarayya Abuja.
Osita Chukwu ɗan kasuwa ne a Abuja da ya fara sayar da kayan ɗaki da janareta shekaru 20 da suka gabata. Yana sayo yawancin kayayyakin da yake sayarwa ne daga ƙasar China. Yana kuma yin tafiya zuwa China domin harkokin kasuwancinsa da kuma sayo kayayyaki daga kamfanoni. Amma yanzu cutar coronavirus na shafar kasuwanci ba kamar yadda aka saba yi ba a baya, kuma kayan sayarwarsa sun fara ƙarewa.
Supposed to be coming as it used to become before. So, and it's affecting us very well. You understand? And the ones we have on ground.
Ya zuwa yanzu babu kayayyakin da suke shigowa kamar yadda aka saba, kuma hakan yana shafar mu sosai. Kayayyakin da muke da su yanzu a ƙasa dole mu ƙara musu kuɗi mu sayar, saboda idan ka sayar da kayan akan kuɗin da ka sayo su kuma kana son ka sayo wasu, ko ma waɗanda muka riga muka yi odar su ba su zo ba saboda ko ina an rufe. Amma mun imani da Allah, lokacin da suka buɗe komai zai koma daidai yadda aka saba.
Akwai wasu 'yan kasuwa kamar Cuku a wannan kasuwa da ake kira Neighborhood Center a cikin birnin Abuja. Najeriya da China ƙawayen juna ne wajen cinikayya. A shekarar 2018, Najeriya ta sayi kayayyaki daga China na kusan dala Amurka dala biliyan 7. Emeka Okengu masanin tattalin arziki ne, ya ce tasirin da cutar coronavirus ta yi akan cinikayya tsakanin Najeriya da China ya kamata a ce na ɗan wani lokaci ne.
It could have some little impact.
Zai iya samun tasiri saboda akwai wasu sha'anin cinikayya da dole sai mutum ya je ido na ganin ido, waɗanda ba za su iya kasancewa ba, musamman a wasu yankuna na China, amma ba za su iya dakatar da lamarin cinikayyar duniya ba. Za dai ta iya shafar su ta wasu ɓangarori, babu tantama ba za ta dakatar da sha'anin kasuwanci ba.
Ƙasar China ita ce ke samar da kashi 15 cikin 100 na kayayyakin duniya da wasu ƙasashe da yawa daga ciki har da Najeriya ke dogaro da su. DK Prince shine shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya reshen Abuja. Yana son Najeriya ta ƙara ƙaimin sarrafa kayayyaki saboda ta rage dogaro da siyo su daga ƙasashen waje.
What affects China affects Nigeria automatically in 100%.
Abin da ya shafi China ya shafi Najeriya 100%. Ba haka abin ya kamata ba. Idan har muna sarrafa kayayyakinmu kuma muna amfani da su, ko da cuta ko ba cuta, za mu zamanto a gaba.
China tana da yawan 'yan ƙasarta da ke zaune kuma suke aiki a Najeriya. Hakan kuma na ɗaya daga cikin dalilan da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta saka Najeriya a jerin ƙasashe 12 da ke fuskantar barazanar cutar coronavirus a nahiyar Afirka. Sai dai hukumomi sun fitar da gargaɗin yin tafiye-tafiye ga 'yan ƙasar, suka kuma tashi tsaye wajen lura da shige da fice akan iyakoki da ruwa. Jakadan ƙasar China a Najeriya ya ce gwamnatocin biyu suna aiki tare domin daƙile yaɗuwar cutar coronavirus.
Is a common concern of the international community. China is willing.
Yaƙi da yaɗuwar annobar abu ne da ya damu ƙasashen duniya. China a shirye take ta yi aiki da sauran ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya, domin shawo kan annobar.
Kafin dai a ce an shawo kan wannan cuta, 'yan kasuwa kamar su Osita za su ci gaba da shan wahalar yin kasuwanci, sai dai in har sun samu wani zaɓi na daban.
Shirin namu kenan a yau. Idan ana neman ƙarin bayani ko rahotanni da ɗumi su kan cutar coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafina na Twitter, Alheri Grace. Sai mun sake saduwa, mu tuna cewa lafiya ita ce uwar jiki, a zauna cikin ƙoshin lafiya a kuma yi ƙoƙarin kula da lafiya a kowace rana.